Halaye yake dora mu akan kyawawan halaye domin bawa ya zamana ya sasanta tsakaninsa da Allah, ya sasanta tsakaninsa da manzo Allah, ya sasanta tsakaninsa da bayin Allah. Kaman daman yadda sunan littafin yake, Ruhul Adabi, wato rai na ladabi. Ladabi ka zauna da Allah lafiya da sauran wanda yake so a zauna da su lafiya. Baitoci da suka gabata ya nuna mana tun daga wato abubuwan da suke ƙeƙashe zuciya, yana wa haka afatin tukar silkal ba ubur ya su tashi da aiban. Ga wasu manyan laifuka da suke ƙeƙasar da zuciyar ɗan adam, akwai mai ta son shugabanci a ciki. Sannan ya ci gaba da irin su mazahun wa gifatun jalisu su'i, yawan kakaci da ainihin yi da mutane da mummunan abokin zama da yawan yin alfasha da annamimanci da mummunan zuciya. Ya ci gaba a baiti na can gaba cewa kaza a wannan nafsi fala tattabi'i wa fiddina idza bila tattabi'i. Haka nan san zuciya, kar kai biyayya ga san zuciya, kar kai biyayya ga lamarin duniya. Sannan baitin 101 inda yake cewa kun yilsa baitin wa atazil kullal wara la tastaqib akawilan wala mira. Kun yilsa baitin, ka zama ma abocin kadaituwa, kadaituwa, kar ka shiga cikin hayaniya ta mutane. Dan hilsa baitin ɗin nan zai ya fassaru zaman gida, zaman daki, zaman gurin neman abincin ka, rashin shiga cikin hauragiya da hayaniya. Sannan yawancin yawan maganganu da mutane ga bangan da ba su da wata fa'ida shine wata zil kullal wara. Amma idan wara din masu amfanarwa ne to mukhalada da su alhairi ce. Sannan ya ci gaba da cewa wa gudda tsarfan an uyubin nasi, ka kawar da kanka daga binciko laifukan mutane, ka ji da naka. Eh, kai ma kana da wannan laifin. Duk mutumin da yake neman laifukan mutane to wannan mutum din ya fi kowa sanin shi nasa laifukan. Eh, wannan wani mizani ne, wani skeli ne, wani ma'auni ne, cewa duk mutumin da yake neman laifukan mutane to ya fi kowa sanin nasa laifin. Shi ya fi kowa sanin nasa. Akwai laifukan da shi kaɗai ya san yayi, to ya ta tuba, ya dinga tuna wannan, yana tuba zuwa ga Allah, tunda bai sani ba yana da tahqiqin cewa Allah ya yafe masa ko Allah bai yafe masa ba, to sai ya shagalta da nasa laifukan, amma ba na mutane ba. Duk mutumin da ya shagalta da neman binciko laifukan mutane, Allah yana tozonta shi. Saboda haka shine wa gudda tsarfan an uyubin nasi, ka kawar da kanka daga binciko laifukan mutane, wal taghaffalan anhum bi kulli ba'si. Duk wasu makamanka na nemo laifukan mutane ka kawar da kai, ka shagalta da naka. Allah ba mu ikon shagaltuwa da ganin laifukan mu ba na mutane ba. To haka dai Shehul Islam ya ci gaba da kwararo irin waɗannan nasihohi wanda a yanzu a irin wannan lokaci suka fi tasiri, saboda yanzu ne abubuwa suka yi yawa, suka yi yawa ƙwarai da gaske. Allah muna tuba. Shine ya ci gaba da gaya mana tasaddiqil mala liwajhillah, shine baitin da ake ciki. Kana so ka sasanta da Allah, kana so Allah ya karɓi aikin kai, gyara halinka, to ka dinga yin sadaka. Sadakan nan ta zama dan Allah kake yin ta. Tasaddiqil mala liwajhillah zurka bara muslimin bila tanahi. Tasaddiqil mala, malan ka dinga yin sadaka. Sadaka maganin bala'i, sadaka maganin musifa, kuma kai sadaka din dan Allah. Tasaddiqil mala liwajhillah, kai sadaka dan Allah. Sannan zurƙabara musulmin bila tanayi, ka ziyarci kabarin dukkanin musulmi. Duk wani musulmi ka ziyarci kabarinsa, kai masa addu'a. Neman madadi kam in za ka yi ziyara sai batija ne, kai batija ne kenan. Ta neman madadi sai batija ne, amma ka ziyarta kai addu'a wannan kowane musulmi ne. Kullu musulmi zurƙabara muslimin, ka ziyarci kabarin kowane musulmi. To mun karanto hadisai da malam ya kawo a cikin wannan sharhi, idan ba a manta ba, musamman hadisin nan da Imam Tabarani ya fitar da shi da sanadi daga Rafi dan Khadij, Allah ya kare ya gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sadaqatu tasuddu 70 baban min as-su'i. Sadaka tana maganin ƙofofi na bala'o'i guda 70, bala'o'i 70 yin sadaka tana maganin su. Ashe kenan abin da ya kamace mu ya zama mu mayar da kai akai a yanzu, musamman mu da muke ta kai ƙara halara Allah, muke ta kai ƙara halara Allah, muna riko da sayyidul wujudi, muna kai ƙara halara Allah. To ga magani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar.
Irin waɗannan bala'o'i na sace-sace da kashe-kashe da harbe-harbe da ƙone-ƙone da tsadar rayuwa, ina ne za mu sasanta da Allah? Sadaka. Mai yawaita yin sadaka, mai yawaita yin sadaka. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bamu wannan magani. Ga hadisi da malam ya ci gaba da kawowa dai a cikin wannan sharhi nasa na Maramun Nukhabi. Wa an Bilal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya Bilal, mut faqiran wa la tamut ghaniyan. Qultu: wa kayfa li bidhalik? Qala: ma ruzqta fala takhba wa ma su'ilta fala tamna. فقلت: وكيف لي بذلك؟ قال: هو ذاك أو النار. رواه الطبراني والحاكم وقال صحيح الإسناد. Daga Sayyidina Bilalu ɗan Rabahu, sahabin manzan Allah, ladanin manzan Allah, ɗan Hamama kenan. Yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba cewa da ni, wato ga manzan Allah ga Bilalu, ka san annabi yana son Bilalu, domin a batau Makkata ma da aka gama cin Makka da yaki, manzan Allah duba ya cikin sahabbai, ya duba ya duba, yace ina Bilalu? Yace ha ana ya Rasulullah. Yace da kai za a shiga cikin Ka'aba. Aka buɗe Ka'aba, gari ɗakin nan na alfaharin Larabawa, wanda Larabawa suna ganin ba wani gari, ba wani ɗaki irin nasu, kuma haka yake. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, lallazi bi Bakkata. An gane yayi. Jiya a karatu na jiya na fi na kyakkyawa abun koyi, na kawo wannan nasu nake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai nace lillazi. Sau da yawa an yi karatu na koma ina ji sai in ce a'a kai barna anan, wai lillazi. Alaga wata ai ba lillazi bane ko lallabi ne. To na gyara tunda ku a lokacin ku daga hannu kun ce a'a lillazi bane. Lallai irin waɗannan ayoyi, saboda Alqur'ani ai mu'jiza ce, gagarau ne, ko ka iya din ballantana mu ba mu iya ba dama. Eh, lallabi ne. Wato farkon ɗakin da Allah ya je a duniya shine dai wanda yake garin Makka, ko ka ce Makkatu ko Bakkatu, ta zo da luga Bakkatu nan Allah ya kawo. Eh, an gane ko? Akwai wato faɗin Makka, akwai sunan Makka a cikin Alkur'ani, akwai sunan Bakka ɗin. Saboda haka su Larabawa babban abin da suke alfahari. Dan lokacin da aka yi wannan fatau Makka, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilalu ya hau kan Ka'aba ma kiran sallah. Wasu daga cikin miyagu suke cewa wai sun ma gode Allah da ba su ga irin wannan rana ba, wai bakin hankaka za a ce ya hau sama. Wai Bilalu ne bakin hankaka. Manzo Allah ya ce tare da bakin nasa to shi za mu shiga ɗakin Makka da shi gaba ɗaya. Wannan hadisi nasa ne. Eh, mun zo bayani akan wato ta'arifai na sahabban manzo Allah, za mu zo mu taɓa tarihin Bilalu insha Allah. Bilalu dai intaccen bawa ne. Daga Bilalu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ji Bilalu yace ya kai Bilalu, abin da nake so ka rasu kana ainihin talaka, kar ka kuskura ka mutu kana mai kuɗi, ka mutu talaka, ka ji ko, kar ka mutu mai kuɗi. Shine Bilal yace sai nace da manzo Allah sallallahu alaihi ya lamarin yake, ni ban gane ba, mutu talaka kar mutu mai kuɗi, ban gane ba ya Rasulullah. Sai yace abin da nake nufi, duk arzikin da aka koro ma ko an tattaro maka fanta sama, ma'ana duk yawan dukiya, to kar ka je kana boyewa kana hana talakawa, domin idanuwan talakawa guba ne, in ka hana su zaka shiga matsala a lahira. Kar ka ɓoye ka hana su, kuma abin da aka roƙe ka bayar. Sai ne Bilal ya ce ya Rasulullah sake min bayani. Sai ya ce wannan bayarwar da ciyarwar da shayarwar da taimaka bayan Allah shine alhairin dukiya, amma abin da ba haka ba wuta sunansa. Abin da manzo Allah ya gaya Bilal kenan. To kai kaji, eh, wannan hadisi Tabarani ya rawaice shi, Imam al-Hakim ya rawaice shi, kuma Imam al-Hakim ya ce wannan hadisi ne mai sahihi wato sanadi. Innal gina, ita wadata, malam ya ci gaba da bayani, wal mala da dukiya, wasi'ata da wadata, wal yusra da wata wata, wato mutum ya samu dama a nan duniya lalle farin ciki ne. Eh, dan adam yana son waca waca, yana son wadata. Eh, walakinnaha sai dai fa indal hisabi tsammatun kubra. A lokacin hisabi bala'i ne babba. A lokacin hisabi in aka zo ana dalla dalla a ranar hisabi babban bala'i ne, ba abin da yake tsamar da bawa sai dai falala Allah. In an zo wato halalu ha hisabun wa haramu ha iqabun, ta halal din ma sai an yi dalla dalla, an yi billa billa, ta haram ko daman azaba ce, ta halal ce za a tsaya ana lissafi. To Fa fi muqaddamati itihaf sadatul mutaqaddimin sharhi Ihya Ulumuddin, a cikin sharhin nan na Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, sharhin nan da aka samu suna wato gara jagorori magabata, gagara ta jagorori magabata, an rawaici hadisi an Isa alayhi salam, wato daga cikin irin maganganu da Annabi Isa alayhi salam yayi a lokacin rayuwarsa. Annabi Isa alayhi salam, Annabi Isa alayhi salam yana cewa ya ma'asharal hawariyina, masarratun fi dunya madaratun fil akhirah, bi haqqin aqul la tadkhul al aghniya malakut as-sama. Annabi Isa alayhi salam yake kiran hawariyin, wato sahabban nan nasa yan gani kasheninsa, yace ya ku hawariyawa, mutumin da duk ya fantama rayuwarsa yanda ya ga dama a duniyan nan, to bala'i ne a lahira, sharri ne a lahira yin haka. Na rantse muku da Allah, ina gaya muku wannan magana ne da haƙƙin Allah. La tadkhulul aghniya malakuta samai, mawadata marowata ba sa samun halarar Allah. Mawadata marowata ba sa samun halarar Allah. Mun yi kaidi ne, marowata aka ce, amma akwai mawadatan da sun samu duniya kuma sun samu lahira. Yawwa, dan kada talaka ya dinga jin daɗi cewa shi talaka yanzu zai fi jin daɗi irin wannan karatu a ce mai kuɗi ɗan wuta ne, to ba haka karatun yake ba, algatu malam sam. Yawwa, kar kai tsammanin a ce mai kuɗi ɗan wuta, a'a, in ya bi ka'idar abin da aka bashi dukiyar ɗan aljanna ne, kai sai ka gama talaucin ka, ka taku anan ka daku a can. Allah ya kare mu. Dan ba ma san ɗan arewa yanda ya tafi ɗin nan a bashi a haka. Dan da yawa talaka mu na arewa babban bakin cikin su ga masu kuɗi, su suna ganin kuɗin ne kawai laifi. Kuɗi ba laifi ba ne. Irin waɗannan karatu yana da buƙatar ƙaidi, don mutanen mu kansu yana cikin tukunya da daɗewa, sun ɗauki gaba sun ɗora masu kuɗi, sun ɗebi gaba sun ɗora sarakuna, sun ɗebi gaba sun ɗora wa shugabanni. To kai kuma karan kanka, kai ɗin da aka baka amana kanka da kanka, mai kai? Kai ma kanka kana cutar kanka da kanka a cikin lokutanka, kana tafriɗi, kana takasiri a cikin abubuwa da yawa naka. Yawa, amma bayani akan illar zarmewa akan duniya, bayani akan illar rowa, to shi ake ma magana. Idan mutum ya zarme akan neman dole sai ya tara duniya, kuma ba dan ya ciyar ba, ba dan ya sha ba, kuma neman duniya ta hanyar halal, to shi gorar musulunci, gorar addini, gorar wa'azi suke rafkawa a kansa. Yawa, saboda haka anan ana bayani akan yin sadaka ne dan Allah. Manzo Allah ko ya ce idan baka da ikon abin da zaka yi sadaka, to ka kame sharrinka daga kowa, kaka yi kowa sharri. Annabi Isa alayhi salam, tunda shi annabi ne mai gudun duniya, yana daga cikin wanda ake buga misali da su daga cikin annabawan Allah, annabi ne mai gudun duniya, dan shi har ya bar duniya ko gurin kwana ba shi da shi. Annabi Isa inda dare nan nan ne garin sa, inda dare nan ne gidan sa. Ka ce ba za ka nemi shimfiɗa ba, ba za ka nemi rumfa mai kyau, akwai shimfiɗa da tafi ƙasar Allah. Tun fa kafin in zo Allah shimfiɗa ƙasar sa ya min shimfiɗa. Haka ce ina fulo, sai ce ga dutse shine fulo. Ba ka da wani ɗaki mai rufe, ce ka taɓa ganin gida mai kyakkyawar rufi irin sama? Ga kyakkyawar rufi wanda bai taɓa ɓalle ba. A taɓa wajen an yi taron gyaran sama, inda aka yi ta ba a gyaran sama ba, saboda aikin na Allah ne, kuma saboda gwani ta saman ma ya faro. Sai da ya gama sama ya ce wal arda ba'da zalika da ha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum. Wai gwani na gwana kenan. Ba wani mai gini da yake farowa ta sama, duk wani magini zai je haƙa min rami nan, sai a zuba kankare, a zuba wai, sai ya fara takawa tukuna ko. To yi Allah ta sama ya faro. Wasu sama'a banaina ha bi aidin wa inna la musiyun. Eh, amin. To Annabi Isa alayhi salam mai gudun duniya yake ga hawariyin, kuma da mu ake, kar mu zarme akan dole sai mun tara duniya ko da ha maza ha mata, in ka tara din akwai magana. To manzo Allah kuma yace sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qad qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce yuhsharul aghniya wa arba'u firak, su mawadata masu kuɗi ranar tashin alkiyama gida huɗu za a kasa su, kaso huɗu za a yi masu kuɗi, sai an kasa su gida huɗu. An gane karatun nan? Yawa, gida huɗu za a kasa su, kaso huɗu za a yi. Kaso uku duk ‘yan wuta ne. Eh, kaso uku duk ‘yan wuta ne, shine headline ɗin karatun. Kaso huɗu za a yi su, kaso uku gaba ɗayan su ‘yan wuta ne.
Kaso ɗayan ƙarshe shine za a yi gwagwagwa, za a yi keke da keke kafin a tsallake siraɗi na ƙarshen huɗu. Ɗaya daga ciki, ɗaya na ƙarshe ɗin shine za a yi gwagwagwa. Shine wato haramun fi haramin narun, dukiyar haram wadda aka sai da ita a haram, mai ita ɗan wuta ne. Haramun fi halalin narun. Dukiyar halal da aka ce da ita a haram, mai ita ɗan wuta ne. Halalun fi haramin narun, dukiyar halal aka ce da ita a cikin haram, mai ita ɗan wuta ne. Ina fata an ji wannan. Haram a haram wuta, halal a haram wuta, haram a halal wuta, halal a halal keke da keke aljanna. Nan ma zan keke da keke shine abin da wannan karatun zai mana bayani, saboda dogon sharhi malam yayi. Amma dai in ka riƙe wannan shikenan, karatun da za a kenan. An riƙe mun haram a haram wuta, halal a haram wuta, haram a halal wuta, halal a halal keke da keke aljanna. Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun, mutum ne, jama'a malan, ya tara dukiya min haramin, amma ta haram, wa anfaqahu, ya ciyar da ita fi haramin, a cikin haram, fa yuqalu, tun a filin kiyama sai a ce da mala'iku, izhabu bihi ila nari, ku tafi da shi wuta. Shine karatun farkon. An gane? Yawa. Wa rajulun, sai mutumin da jama'a malan, ya tara dukiya min haramin, ta haram, wa anfaqahu fi halalin, wai zai raina hankali. Dan raina hankali ne wannan. Su ne raina hankalin ƙarshen zamani ko? Yan raina hankalin ƙarshen zamani ne. Wato ya raina wa mutane hankali kuma yana so wai ya raina hankalin shari'a ko? Ya yi cuwa-cuwa, ya yi barna, ya kashe wanda zai kashe, ya sace wanda zai sace, ya yi komai, zai zo a ɗan gina masallaci can. Eh, Allah gana ka. Yace ni za ka yi wayo? Eh, shine abin da kun gane karatun? Wa rajulun jama'a malam min haramin wa anfaqa fi halalin. Shine ai ta sadaka can ana tara mutane ana ba sai. Shi ya san yanda ya samu. Shi ya san ba sana'arsa bace, ba aikinsa ba ne, ciwa-ciwa ce, ƙarya ce. A gina can, a ba da can, a tara mutane a musu kaza. Sai a je lahira ya masa gira ce kai mu za ka rena hankali. Allah ya ce da mala'iku ku ci ubansa, ku tafi da shi wuta. Mu za ka rena hankali. Irin wayan yan yau kenan ko? Irin wayan yan yau. Ya kamata a daɗa tirza gurin nan. Wala wale ce eh kuwa. Wato sai mutum ya bi hanya ya yi ɓarnarsa muguwar taɓargaza ta cutar al'umma ta hallakar da mutane. Dukiya ta taru ana ganin wai daga ina ana ta karɓa ba ƙarewa, a ba wancan, a ba wancan. Sai an je lahira ce a hau dan rainin wayo ko tafi da shi wuta. Alaga ta malam ba shari'a ba ko mu kai wa irin wannan wayo ai mun gane ka. Kuma da yawa yanzu wannan gabar a nan fa bala'i ne. Da yawa waɗanda suke ganin sun tara ɗin nan suna burgewa sai da suka ke ƙasar da zuciyarsu cewa da kunyar duniya gara ta lahira. Suka yi duk yanda za su yi, to nan kuma sai ka samu su ne masu kyauta, su ne masu sadaka, su ne masu gine-gine, su ne masu kaza. Ce wani ba shi da rowa, eh ba shi da rowa kun ci, ku dai ku ce ku ci. Amma a lahira za ta tambaye shi a ina ya samu. Nan ne fa maganar. Eh, yana da wani babban mukami a gwamnati, albashinsa ne? Ko ku tsaye ofis ce, ko sai tsaye biyar wata suke albarka ofis, wata albarka. Ana gama tumana. Kun gano nan dugo na biyun ko? Sai na uku. Wa rajulun, sai mutumin da jama'a halalan, dukiyar ta halacce, tsantsar halacce zalla, babu mis a cikinta na haram ko ɗaya. Halacce, wa an faka fi haramin, amma kuma sai ayya, sai kawai taɓar gaza yake da ita, shi ma ɗan wuta ne. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ai mun riga mun muku wannan tafsirin ko? Yanzu saura ɗayan na ƙarshe shine fa yuqalu izhabu bihi ila nari. Sannan na ƙarshe wa rajulun jama'a malan min halalin, sai mutumin da ya tara dukiya ta halal wa anfaqahu fi halalin, kuma ya ciyar da ita a halal. Allah ya azurta mu wannan. Allah ya ba mu arziki irin wannan.
Wannan na ƙarshen shi muke fata. Kakka ce kai talaucin ya bi ma. Allah ya ba mu dukiyar tunda dai za a shiga aljanna ko? Allah ya ba mu ta halattun mu ce ta a halal mu shiga aljanna. Eh, ita ce aban nema. Eh, ya ce da ta halal fa yuqalu. To shi ma dai an zo da shi filin kiyama, sai Allah ya ce da mala'iku, kifu ha za ku tsayar da shi tukuna, akwai magana. Na ƙarshen fa sai ku tsayar da shi, akwai magana. Wasaluhu, ku tambaye shi, la'allahu bayya'a bi sababi janahu fi ma faraznahu alayhi, aw qassara fi salati, aw fi wudu'iha, aw fi ruku'iha, aw sujudiha, aw khushu'iha, aw bayya'a shay'an min faradi zakati wal Hajj. Kaji fa, idan mala'iku suka tsayar da shi halal a halal din fa, ai dan dama na ce ta keke da keke, to ita ce keke da keken nan. Idan ya zo Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da mala'iku tsayar da shi, ku tambaye shi, wataƙila ya tozartar a dalilin dukiyar da aka bashi, ya tozartar da abin da muka ce da shi farilla ne, ya samu sakaci, ya takaita wajen sallah bai da wuri ba, ko yana hada salloli, ko yana yin wata ya bar wata, au ko alwala bai san farilla, sunna, musabi da abin da yake bata, ko kurku'un sallah, ko sujjadar sallah, ko tsoron Allah a cikin sallar, ko ya tozartar da wani abu daga zakka bai bayar ba, na'am, ko aikin haji. Fa yaqulu rajulu, sai shi wannan mutum mai dukiya ta halal ya ce, jama'atul malamin halalin, ya Allah, ni dai na tara wannan dukiya ce ta halal, wa anfaqtuhu fi halalin, kuma na ciyar da ta a halal, wa ma bayyatu shay'an min hududil fara'id, ban taɓa tozarta wani abu ba daga haƙoƙin farilla. To wannan yana da wuya, eh, yana da wuya, amma dai sai an yi ba wa keke da keke. Bal ataitu bi tamamiha, bari dai na zo da aiki cikakke. Fa yuqalu, sai ya ce da shi, kai, la'allaka ba haita. To amma dai duk mun ji kai hakan, amma anya ko baka dan samu wani fankama ba, in kana dan raba zakkan ma ka ji kai ne Alhaji ne ba dan nan, eh, baka dan samu wani mubahati ba, jin alfahari da jin fankama, ba kai haka ba bi malika da dukiyarka, wa katalta, ba kai takama ba fi shay'in cikin wani abu min siyabika, baka dinka tufafi na alfahari ba, kana tafiya kana budawa kana fa mai irin wannan sai mu ba ai haka ba kuwa? Kai, Allah ya kiyaye. Ba kai haka ba. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ma ba haitu bi mali, ban taba yin irin wannan fankama ta alfahari ba da dukiyar nan tawa, walaktaltu fi siyabi, ban taɓa yin takama cikin tufafi ba. Fa yuqalu, sannan dai sai a sake tambayar sa, sikirinin ba sikirini kenan, sai a sake tambayar sa, la'allaka faratta fi ma amarnaka, wala Allah ka dan yi wani sakaci kuma fa, a ɗaya a buɗo ɗaya ɓangaren, ba kai sakaci ba kuma min salatin rahima wajen ƙannan babarka ko yayan babarka, eh, ko wasu ƴan uwa naka, baka taɓa musu rowa ba, baka taɓa ganin su a cikin matsala ba, ya cancanta kai solvent ɗin matsalar kaki, ba a taɓa yin haka ba kai. Kaga mai haye wannan ai sai dai rahamar Allah. Wallahi mai haye wannan tsira ɗin sai dai rahamar Allah kuma. Eh, sai an tambaye shi, shin a cikin yan uwanka baka taɓa yin haka ba daga cikin zumunta, baka yi haka ba? Wa haƙƙil jirani, ya magana makota, ku buɗo fayil ɗin makota, baka yi ƙoƙarin sai gidajen su baka kore su, kana fata su ga bala'i idan su sayan maka, ba ai haka ba? Kai, wannan sai dai rahamar Allah. Wai da ka samu kuɗin, eh, kai wa ƴan uwanka, amma makotanka ba sai gidansu kai ba, kuma ka san matsalolin su, baka taimake su ba, ka ce su riƙe gidansu, sai yawa kai haɗe kai unguwa guda, kai ta Allah Allah ka kore su. Mala walu, ka ga karatun ne yana fitowa ko? Eh, ko ba yi? To Allah ya kiyaye mu. Makotanka muke tambayar ka, ba kai taga kana kallon tsakar gidansu ba? Ba kai taga kana kallon tsakar gidansu ba? Sun zai za su yi magana, ka ce su kai duk inda za su kai, kana da alƙalai, kana da kuɗi, shari'a sai mai hali. Ai mai bakan ya dama ya ce, eh, ƙara sai mai dukiya, an baka kuɗi kai kuskure. Haka ya faɗa. Yace ba kai musu kwata ta biyo tana cutar da su ba, sun ce a gyara, ka ce ba za a gyara ba, su kai duk inda za su kai. Maƙotanka muke ma magana, sai ka yi garau. La ilaha illallah. Jiran wal masakin, talaka ba almajirai, bai kansu ba cikin yunwa, ka taimake su.
Wannan fa na halattun fa su waɗancan uku tuntuni sun daɗe sun zama kaduku a wuta, tun ba ta su ake ba, waɗancan tuni sun zama 'yan gida a wuta. Mala Adam da ya yi sun zama 'yan gida a wuta. Wannan ake keke da keke, ya magana ka da almajirai ko ka tartafi ta kaumi, ka takaita wajen daidaitawa da wajen jirkinta abin da ya kamata ka jirkinta, wata fil da fifita abin da bai kamata ka fifita ba, da jirkinta abin da bai kamata ka jirkinta ba. Eh, wai hidi bihi haula, duk waɗannan da aka tambaye shi akan su sai sun zo. Ina talakawan nan, ku zo, da ku za a shaida. Ina almajir, ku zo. Makota da ya cutar, ku zo ku tsaya, ya aka yi? Sai sun ce eh, wannan makocinmu ne, ba abin da ya mana, bai taɓe mana komai na cutarwa ba. Sannan zai halasi, sai dan ya shiga cikin wata falala kuma ta Allah. Eh, irin da gairi hisabin ɗin nan, da falala Allah tana da faɗi, amma dai wannan za a yi shi ga wasu, Allah ya kare. Eh, sai sun zo fa yaquluna, su ce rabbana a ganaita, sai zo ya Ubangiji ka wadata shi bayan a gaban mu ka wadata. Dama talaka ya samu an daure masa gindi a nan zai biya. Allah sa shi ma kada ya gama biya, shi ma je ba shi wuta ce ta kai kuma ka zauna a can ba ka zazzagar. Yace Allah ai ka rashe shi me ya maka, ku tafi tare. Eh to na kai keke da keke a karam ƙwallawa zai sha din kuma haka bincike shi ba yana da bunu a gindi ba. Sai Ubangiji a gaban mu ka wadata shi, wa hawaita na mu kuma ka sa mana buƙata ilaihi gare shi, faƙar sarrafa ya kina, ba abin da ya ba mu, ba abin da ya ba mu, yana kallon mu. Sai Allah ya ce to da ka shiga talaucin ka nema, ka yi sana'a, ka yi kana'a, kai ma baka zagi kowa ba. Allah ya kiyaye. Eh, shine ka buƙatar da mu a cikin lamarin dukiya. Eh, fa in zahara takashirun, idan ne dukiyar nan da ake masa keke da keke an samu nakasu a cikin lamarinsa, zuhiba bihi ilan nari, shi ma ƙarshe dai wutar za a yi shi. Yau karatun fa haka yi, dan ma muna ɗan yafa masa ruwa ne, ko ba haka ba? Dan yayyafa ruwan da muke kamar talakan da za su zo su ce Allah ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, a sa shi a wuta. Shi ma talakan ai akwai fayil ɗinsa, ko ba haka ba? Da aka hana shi ya yadda daga Allah ne ya yi kana'a, ko ka ce shi ba zai yadda ba? Sai da ya buga ya buga ya gaba sarki, sai Allah ya ce ya haƙura. Ai tilas ba haƙuri ba ce. Jaka da ta kada malam ba ta a nan zai sallah ba. Na haka ma ɗan magana suka ce jaka da ta kada malam ya ce daman daidai nan zan yi raka'a biyu, wato walhazi a gurin ko dai ƙasa ya sha. Duk inda zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana dukiya ta yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina, ku ciyar daga abin da aka sa ku, ku halifofi ne. Wato ita dukiyar halifanci ce, wakilci ce daga Allah idan ka bayin Allah, ba wai taka bace, ba wai taka bace, ajiya ce. Ko wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa saddaqa wa akun min as-salihin wa la yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa zaka ji ajiya ce Allah yake bayarwa, ajiya muka bayar in ji Allah. Wani guri zaka je na wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila taluka, ku ciyar dan Allah, ka ku jefa kanku, kar ku kyauta ko ma daka kai kuka. Duk dai zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa wani wa anfiqu mimma razaqnakum sirran wa alaniya. To su masu akwai wadata aka ba su. In mun zo nan muna wata dajiya, kada kai tsammanin kai talaka kana da 'yan naira ɗarinka, naira dubunka, naira 2,000nka, naira 5,000 ɗinka, 10,000nka, kai tsammanin kai ba a ce ka ciyar ba, an ce ka ciyar, kai ma a ciki ciyar, ko ba ka ba ne? Yanzu na ƙaramin plate da ake dan zuba abinci a nan Kano, ana zuba na 50 ne ko na naira 100 ake zubawa? Eh, dan shinkafa da garau garau haka misali, ko dan tuwo haka misali, akwai na 100, zubin 100. To alaƙalli kana da 300, ka zo za ka saya, ka sai na 150, ka wasu 'yan almajirai ka sai musu na 50 ɗin kuma kamar haka kana da kakka ce wai su Dangote ake nufi ba, ko su Abdul Samad tukuna, ko irin su Aminu Dogo, ko irin su waye, ko kuka san dai masu kuɗin, ni ban san su ba. Waye ma a ciki, waye kuke lissafa ne a ciki, waye zo waye nan Kano, ina ba ku da lissafi ne? Kuna yan kasuwa ko dai ɓoye mun za ku? Eh, ai ka ce guda uku nan ne, ai akwai su da yawa. Akwai irin su Fati, su Tsammanin Fatu, ko eh, ko ba shi akwai? A'a, alaga wata malam, kake masa dole, alaga wata malam.
Yawa, kakka zo ne, kakka zo ne Alhaji Zuladi. Eh, ai bai kai irin su zamanin fato ba. Sun mutar sirko su Abdul zuwa El Samad. Eh, El Samad, kaji sunan. Saman da an samu dukiya sai a ɗan gyara ma sunan. Eh, ko ba haka ba? Suna da yawa, la tu'addu, Kano ce yayi. Eh, suna nan da yawa. An gane? To, wannan ajiya ce. Eh, ajiya aka baiwa masu dukiya. Ajiya ce, in ji Allah. Wakilci ne, in ji Allah. To shi wannan da aka tambaye shi, sai an kirawo talakawan nan, sai an kirawo makotan nan, sai an kirawo waɗanda duk aka lissafa ƴan uwan nan nasa. Idan sun ba da shaida a kansa shikenan, in wasu bayar ba, eh, in an samu takasiri, zuhiba bihi ilan nari, sai je ɗanɗana shi ma idan ya zaman prison, inda ai masu la ilaha illallah bayan lokaci ya ja lokaci ai za a fidda su. Ka san da malam Bahaushe yana ce ai wutar jahannama ai ko an shiga za a fita. Eh, haka ne, amma mu ko kusa da ita ba ma son mu je. Yawa, ka san wai sai a iya fama har zabo ruwa ba dan iya fama za ce ai in wutar jahannama ce lokaci da ba lokaci za a ceto. Eh, amma da ai ka ji jiki kafin a zo. Eh, ko wajen ba za mu yi ba. Farkon sayyidina Rasulullah, muna cikin ceton manzon Allah. Ceton nan na farko, ya Rasulullah, a shafa'ata shafa'ata ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Shafa'a shafa'a. Kawai mutum lokacin da ake wani tsaye tsaye a ce kai ina na annabi ko zo ku ya mu ya Rasulullah. Ku tafi tun ma kafin ku ko komai, ko kuna so ku kallo, mu ce a'a. Ala wai filin kiyama a ce tafi aljanna ka kai zaman ka, ba sai ka kalla abin da za a yi ba. Ko ka za ka tsaya kai kallo a gama ne za ka zaɓa? Kawai ne na kallo tafi za a yi masa talaka na aljanna ka gani a talabijin. Ko kuwa ka sani kuwa ba ana duka da ratsabun, ai akwai wanda bai je bai gani ba, an ka duka wani lokaci garin rabon faɗa wani na fiye. Kai ma na so ko kallon naka ne, ina kai na kallo. Ai fadala fara fi sawal jahim, fi sawal jahim kawai. Sai dai da talabijin ka kalla ala in kinta latir, wallahi in kinta latir din wallahi ni mutu rabi wala kuntu min al muhdarin. To kaji yanda zai masu kuɗi lalle masu abu taimaka. Eh, wa illa in ko ba haka ba kila lahu, sai a ce da shi kif ha ci shukura ni'matika. To yanzu wa idan duk ya ba da wannan amsoshi, baka cuci makota ba, eh, baka cuci talakawa ba, eh, ta halakka samu, eh, ka ciyar halal, eh, baka cuci yan uwanka na jini ba, eh, jama'a kun ji abin da ya faɗa, ka ce eh haka yake, bai cuce mu da komai ba. To shikenan an gama kilarin da zai shiga aljanna, sai to dan ɗaya tukuna, akwai dan saura. Yanzu duk makwarwa ɗaya da numfashi da tunani da kai da waye duk kai wa Allah godiya a kansu. Allah ka ban kaza lokaci kaza na gode, ka yi min kaza, ka ban makwarwa ruwa ɗaya lokaci kaza na gode, lauma kaza na gode, kaza sai ya gode tukuna. Eh, har yanzu ba a gama ba. Idan ya gode kullu ni'imati wa kullu shurbatin wa kullu akalatin, duk ci da sha, wa kullu lazzatin, da duk wani jin daɗi, eh, la tusalunna yawma idan anin na'im, eh, summa la tusalunna yawma idan anin na'im din kenan. Sai ya gode. La yazalu yusalu wa yusalu, ana ta tambayarsa. Fa haza halul agniya, waɗannan su ne abin da za a yi wa masu wadata, minas salihina, daga cikin salihan bayan Allah, masu taimakawa, masu tsayawa a haƙoƙin Allah. An ya tsula wukufuhum, tsaya wasu za ta yi tsawo a ja lokaci fil arafati, a filin nan na tashin alƙiyama. To idan kwa masu kuɗi na halar mutanen kirki su za a yi haka, fa kaifa halin mufriqina almunhakimina fil harami, ya kuma yan cuwa-cuwa. Ai su tun za a karan farko an gama magana ko? To wannan shine ya zo a cikin wancan littafi na muqaddama ta ita Hafiz Sadati al-Multaqina, a cikin sharhin wannan littafi na Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. Wannan shine darasin mu na yau. Da fata abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya mana arziki, arziki na halali, na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da taimaka bayin Allah. Kuma idan kana raye kakkace baka da arziki, kana da arzikin da zaka taimaki bayin Allah.
Arzikin da Allah ya baka, in ka yi tunani akwai abin da zaka iya taimako. Yawa, komai kankantar abin da aka baka akwai. Nawa ake sai da leda fiye wuta ne yanzu mafi ƙarancin kuɗinta? ₦5. Ka ce baka da ₦5? In ma ₦10 kaddara, baka da abin da zaka sai wani ruwa na ₦10? Nawa ake sai da jarkar ruwa mu a nan nahiyar? Wajen 20 ko 20 da wani abu. Baka da wannan? Ba za ka zuba a randan masallaci ba ko ka taimaka a wani guraren? Akwai abubuwa da yawa da talaka kada ya ji daɗin wannan karatu ya ce kawai da masu kuɗi ake, shi ma yana da abin da zai taimaka bayan Allah. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kawar da dutse akan hanya ko kaya ko rami ko kalma mai kyau, duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya bonanza wadda ɗan adam zai iya samu abin da zai taimaka wa. Ko yadda ilimi, kyakkyawar magana, raba rigima, wata inu rajula fi dabbatihi wa tahmilu alayha atafu lahu alayha matahu sadaqa wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan neman ilimin ka, zikiri, istighfari, salatin Annabi, hailala, abubuwa ga sunan da yawa a duniya na ayyukan alhairi. Bari dai wannan magana ciyarwa din ga waɗanda suka samu halin ciyarwar, to ana samun aljanna ce gara ɓasa a wajen ciyarwa. Bari mu ga, bari mu ba ku wani lakani. Eh, ba ma ba da lakani amma za mu bayar. Yawa, ba ma ba da lakani amma za mu ba da lakani. Idan mutum yana so bukatarsa ta biya, idan ga ciyar da bayan Allah. Shine lakanin. Ka san malamai idan ka zo za su yi ma addu'a da yawa, idan an yi saukar Qur'ani ko wata addu'o'i a ce za a yi yanka, ba wai jini ake zuwa zuba ɗin, a'a, cewar mai talaka ya daɗe baya samu. Wataƙila yana samun tuwo na dawa ko na masara, eh, miyar kuka ko da ba nama dai ko? Eh, dan ya rayu, amma nama shi ya zo wahala ga talakawa. Ko ba haka ba? To sai malamai saboda hikima, in mutum ya shiga cikin wata babban buƙata, sai ce to in an yi addu'a za a yanka rago ko za a yi yanka. Wannan abin da malamai suka fahimta, idan aka yi wannan yanka aka raba wa talakawa suka ji daɗi na nama, albarkar jin daɗin nan nasu ne buƙatar take biya. Ka faranta wa bayan Allah sun ji daɗi, to alkhalqu iyalillah shine lakanin. Ai ba wata bara zan ɗauko ba ku ba. Yau ba wata bara ba, shine lakanin ciyarwa da shayarwa da taimakawa bayan Allah da abincin rayuwa, musamman bayan abincin rayuwa a ce nama, to ba da sadakan nama tana jawo biyan buƙata. Ba da sadakan nama. Eh, in kana so buƙata ta biya, in ma kai addu'ar da kanka, ka yanka raguna ko awaki ko wasu dabbobi na halali, ka raba wa talakawa, kar ka ce ma iya almajirai, dan yanzu almajiran suna da yawa, ka raba mabukata. Ko ba ka ba? Ka raba mabukata. To dan da sai Allah ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata, wallahi Allah sai ya biya buƙata. Kuma wannan koda ba ma kai wata addu'a ba, ciyar wannan ita ce da hikimar yanka. Wai kanka ce ai a sako Qur'ani, ai an yi sako Qur'ani, ai ba a yanka ba. Qur'ani yana shan jini ne? Ina ruwan Qur'ani da shan jini? Eh, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha ko? Saboda haka wannan sadaka ita take jawowa buƙata ta biya. To jagorori manya, sarakuna, shugabanni, masu kuɗi, wannan matsaloli da muka shiga na arewa, ku fito da abubuwa na ciyarwa da shayarwa da yanka dabbobi na ba da sadakoki, za a samu sauƙi insha Allah. Shine lakanin. Kun gane? Ai masu yawon wa'azi suna cewa a gari kaza an ba da wannan lakanin a kaza, amma nan da yake kasan musulunci, to can ba ya aka saka sauraro wa'azin kan ba kasan musuluncin ba shi. Na ba da lambar waya? Yawa, zan ba da lambar waya, amma fa kakka ce wani lakani, lakanin sadaka ka baiwa wanda kake tare da shi. 070 36 23 27 21. Shi kenan ko? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.